أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أيها الأحبة في الله عز وجل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi masu girma masu albarka, barkanmu da saduwa a wannan yammaci na rana Alhamis. Yau muna 9 ga watan Ramadan, wata na tara a cikin jerin watannin musulunci, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama daga birnin Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya daidai da 26 ga watan biyu shekara ta 2026 miladin Isa da Maryam alaihi wasalam. Muna ƙara ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da hikimarsa da ƙaddarawarsa ya sare mana ci gaba da wannan majalisi namu mai albarka na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatar da shi a kowace rana a wannan wata mai albarka na Ramadan, daga wannan masallaci da ke unguwar nan zo gida Alhaji Babu a majalisa garin Maradi, Jamhuriyar Nijar. Fatan mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta Alkur'ani daidai da fassara shi daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da abubuwan da muke karantawa. Idan ba a manta ba, a jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 30 daidai, faɗin Allah ta'ala: walau tara idh wuqifu ala rabbihim qala alaysa hadha bil haqq qalu bala wa rabbina qala fadhuqul azaba bima kuntum takfurun. Cikin jerin ayoyi da Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayani dangane da mutanen da suka yi inkarin tashin alkiyama, kwata-kwata suka ce ba za a yi tashin alkiyama ba. Nana kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labari akan cewa za a tsaida su gaban Allah a gobe ranar tashin alkiyama. Walau tara idh wuqifu ala nar, Allah ta'ala ya ce da a ce zaka ga kafirai yayin da aka tsaida su, ma'ana a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, yayin da aka tsaida su ala nari, ga wuta, yayin da ake tulla su cikin jahannama, faqalu, suna cewa ya laitana, ya kai canmu. Ma'ana wannan ya ce littambihi, Nana ba ya ullida'i ba ce, suna ya laitana, ina ma mu, nuraddu, a ce za a maida mu zuwa duniya, wala nukazzibu bi ayati rabbina, ai ba za mu karyata da ayoyin Ubangijinmu ba, wa nakunu minal mu'minin, za mu kasance daga cikin masu imani. Allah ta'ala sai ce bal, al'amarin ba haka yake ba. Allah ta'ala sai ce badalahum ma kanu yukhfuna min qabl, ya bayyana ne a gare su abin da za su kasance suna boyewa na shirka da Allah. Walau ruddu, da za a maida su zuwa ga duniya, a kaddara ma hakan zai yiwu, to la'adu limanuhu anhu, da sun koma ya zuwa ga abin da aka hane su, wanda shine shirka. Wa innahum lakazibuna, tabbas Allah ya ce wallahi ƙarya suke cikin abin da suka fara. Wa qalu, sai suke cewa in hiya illa hayatuna dunya, ai rayuwar ba komai bace ba face kawai rayuwar nan ce ta duniya, daga duniya ba wani tashin alkiyama, ba ma na da bi rusul mu za ta tashi mu. Muna cikin bayani akan walau tara idhu kifu ala rabbihim, sai lokaci yayi, idan za mu tashi akan wannan aya ta 30 insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Fadal rahma walau tara idhu kifu ala rabbihim. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Allah madaukakin sarki ya ce walau tara, ai da a ce za ka gansu a nan, ai shahe maf'ulun bihi, asalin magana shine walau tarahu, ma'ana da a ce za ka gansu izu wuqifu, yayin da ake bujurowa da su, ala rabbihim, ga ubangijinsu, ai tab da kaga al'amari wanda yake mai girma. Ma'ana sai aka shafe jawabin lau dan ka kaddara duk wani abu wanda yake na firgici da razani.
Walau tara idh wuqifu ala rabbihim, da a ce zaka gansu yayin da ake tsaida su a gaban Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ai a wajen Ubangiji, saboda ala da aka kawo ba za ka ce ba akan Ubangiji, saboda ba wani abin da ke saman Ubangiji tabaraka wa ta'ala, la haqiqatan wala majazan. Ma'ana komai Allah Tabaraka wa ta'ala shine sama da komai. Ma'ana qala Allah Tabaraka wa ta'ala zai faɗa musu akan harshen mala'iku, alaysa hadha bil haqqi? Ga su tsaye gaban Allah ana yi musu hisabi, za a yi musu sakamako, kowa ya san matsayin shi. Allah zai ce wai yanzu wannan har yanzu ku yarda shi ma dubi ida ne? A fasirun hadha am antum la tubsirun? Wai yanzu ma har yanzu wannan shi ma dabo ne da tsayi, ko kuma ba kwa gani ne? Kun ce tashin alkiyama ba gaskiya ba ne ba. Ga su nan tsaye gaban Allah Tabaraka wa ta'ala ana yi musu hisabi. Allah ta'ala zai ce alaysa hadha bil haqqi? Shin wai wannan ba gaskiya ba ne ba? Qalu, sai su ce bala, haka ne ya Ubangiji, gaskiya ne, wa rabbina, mun rantse da Ubangijinmu. Wannan wawun wawul kasum ce. Innahu la haqqun, tabbas tashin alkiyama gaskiya ne, tabbas tsayuwa gaban Allah gaskiya ne, tabbas sakamako da hisabi gaskiya ne. Qala, sai Allah ta'ala ya ce fuzuqul azaba bima kuntum takfurun, to ku dandana azaba sakamakon ko sanadin abin da ya kuka kasance ma'ana kuna kafirce ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala a nan gidan duniya. Wannan aya kamar yadda muka ambata an shafe jawabi na lau, shine la ra'aita amran aziman, saboda an bar shi haka nan dan kada a tsaya akan abu guda ɗaya. Ma'ana kamar yadda muka ba da misali a jiya, kana ɗauka wani abu ɗaya ne kaɗai za a yi musu, da haka sai aka bar abun ma'ana domin a tafiyar da shi kan kowace matafiya, duk abin da ka kaddara ya yi. Muka ce malaman tafsiri sun kala ma juna ilimi akan wannan aya, ma'ana sun kashi kashi biyu. Wasu suka ce har yanzu dai wancan walau tara idhu kifu ala nari fa qalu ya laitana nuraddu wala nukazzibu bi ayati rabbina wa nakunu minal mu'minin, su ne dai wannan jama'ar kuma da aka ce walau tara idhu kifu ala rabbihim qala alaysa hadha bil haqqi qalu bala wa rabbina qala fadhuqu al'adaba bima kuntum takfurun. Wasu kuma daga cikin malaman suka ce a'a, kamar yadda zo cikin at-tafsir al-mawdu'i, suka ce jama'a ce daban-daban. Ma'ana waccan jama'a ta farko dama sun yi inkari ne wanda ke na tashin alkiyama, ma'ana sun yi inkari ne na tsayuwa gaban Allah da hisabi da sakamako, amma sun san Allah ne ya halicce su, sun san Allah shine mamallakin su, sun san Allah shine mai gudanar da al'amuran su, sai dai amma me suka yi inkarin in an mutu ba za a tashi ba. Amma wannan jama'a ta biyu sai aka ce to jama'a ne wanda suka yi inkarin samuwa Allah Tabaraka wa ta'ala kwata kwata, ba su ma yarda da Allah ne ya halicce su, ballantana ya mallake su, ballantana ya zamanto kuma shi ke gudanar da al'amarin su. Saboda su abin da suka ce kawai wa qalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr, rayuwar duniya kawai mu mutu ne mu rayu, ba abin da zai halakar da mu sai zamani. Allah ya ce malahum bi zalika min ilmin hum illa yasunun. To shine sai Allah ta'ala ya ce qala fadhuqul azaba qala alaysa hadha bil haqqi, shin yanzu wannan ba gaskiya ba ne ba? Da kansu za su ce qalu bala, Allah haka ne, gaskiya ne, wa rabbina, muna ma rantsuwa da ubangijinmu, innahu la haqqun, tabbas gaskiya ne. Sai Allah ya ce qala fadhuqul azaba bima kuntum takfurun, to ku dandana azaba bima kuntum takfurun, da sababin abin da kuka kasance kuna kafirce ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala a gidan duniya. Kenan kaga wannan kamar wannan aya ƙarshen ta na qala fadhuqul azaba bima kuntum takfurun ya zo tana cikin mutashabihatul alfaz, kamar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul Anfal, wa ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya fadhuqul azaba bima kuntum takfurun innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiquna thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun wal ladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Anan kuma sai zamanto qala fadhuqul azaba bima kuntum takfurun, sai Allah ta'ala ya ce qad khasira alladhina kadzabu bi liqa'illah. Kenan kaga nan sai aka buɗe ƙarshen aya, ayar mai biya mata da alhamza innal ladhina kafaru, nan kuma qala fadhuqul azaba bima kuntum takfurun, sai aka tashi da qad khasira alladhina kadzabu bi liqa'illah. Sai Allah ta'ala ya ce na'am.
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون.
Na'am. Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce qad khasira alladhina kazzabu bi liqa'illah, qad haqiqa tabbas khasira alladhina kazzabu bi liqa'illah, Waɗanda suke ƙaryatawa da haɗuwa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, suke ƙaryata tashin alkiyama, suke ƙaryata tsayuwa gaban Allah da hisabi da sakamako da za a gobe alkiyama, Allah ya ce hakika tabbas kad khasira, hakika waɗannan mutane sun tabe. Allah ya kare mu daga tabewa. Hatta idza ja'atuhum as-sa'atu, haka za su yi ta faɗa suna cewa ba za a yi tashin alkiyama ba. Hatta idza ja'atuhum as-sa'atu, har sai yayin da alkiyama ta zo musu bagtatan, ba zato ba tsammani, kai tsaye ba tare da shiri ba. Qalu, kuma sai ka ji suna cewa ya hasratana, ya kai can mu, ma'ana tsananin raɗaɗi na azaba za su kai suna cewa ya nadamar mu a halin da muke ciki, alama farrata na fiha, akan abin da muka yi sakaci game da shi a gidan duniya. An bace mana mai imani muka kiya, an ba tabbatar mana cewa za a yi tashin alkiyama muka karyata. Allah ya ce wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim, alhali su suna ɗauke da nauyin zunubansu ala zuhurihim, akan gadon bayansu. Ma'ana kamar yadda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa Allah Tabaraka wa ta'ala zai tashi miyagun ayyukan bayi, za su zo akan mafi munin sura, akan mafi warin abu. Ma'ana sai su ce to kamar yadda kuka ji daɗi kuka aikata abin da kuka ga dama a duniya, mu ma kuma yanzu za mu hau saman ku. Ala, Allah ya ce ko saurara ku ji, sa'a ma yazirun, tur da abin da suka kasance suna ɗauka, in dai ya kasance shi ne wannan miyagun ayyuka nasu wanda suka aikata a nan gidan duniya. Wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kad khasira allazina kadzabu bi liqa'illah, hakika tabbas. Saboda wannan da aka kawo shi a matsayin kad khasira, hakika tabbas allazina kazzabu bi liqa'illah, waɗanda suka karyata da gamuwa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ne yake ba mu labari game da asarar wanda suke karyata tashin alkiyama, game da taɓewarsu yayin da alkiyama za ta zo musu ba tare da shiri ba. Shine Allah ya ce kar khasira alladhina kazzabu bi liqa'illah, hakika tabbas wanda suka karyata gamuwa da Allah sun yi asara. To sai Allah bai ba mu labari ba asarar ne suka yi. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala sai ba mu labari a wani waje, ya ce sun yi asarar kawunan su, saboda shine za su kasance cikin azabar Allah, ba za su kasance cikin rahamar Allah ba. Qad khasiru anfusahum wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Hakika sun yi asarar kawunan su, kuma dukkanin abin da suka suna kirkira ma'ana ya gudu ya bar su. A wani guri kuma Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce ba asarar kansu kadai ba, ma'ana idan ƴaƴansu ma sun kasance su ma sun bi abin da uwayensu suke kai, su ma ba su yi imani ba, suka tashi su ma suka rayu akan kafirci, to sun yi asarar kansu kuma sun yi asarar ƴaƴansu. Amma yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa ya ce qul innal khasirina allazina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah ala zalika huwa al-khusran al-mubin lahum min fawqihim zulalun minan nari wa min tahtihim zulal zalika yukhawwifu Allahu bihi ibada ya ibadi fattaqun. Allah ya ce hakika tabbas waɗanda suka yi asara su ne wanda suka yi asarar kawunansu kuma suka yi asarar iyalansu da suka bi su akan kafirci a gobe ranar tashin kiyama. Allah ya ce ku saurara, ala zalika huwa al-khusran mubin, lalle wannan shine asara wadda take bayyananniya. To sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna kuma cewa ma'ana sun yi asara ne a duniya kuma yi asara a lahira, kamar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul Hajj, wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf fa in asabahu khairun itma'anna bihi wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhi khasira ad-dunya wal akhirah zalika huwa al-khusran al-mubin. Allah ya ce daga cikin mutane akwai wanda suke bauta ma Allah ma'ana ba da zuciya ɗaya ba. Idan har suna kan sun musulunta sun yi riko da imani, sai suka ga alkhairi yana ta bunƙasa, kasuwancinsu yana ta haɓaka, suna ta samun 'ya'ya, suna ta samun albarka a cikin rayuwa, abubuwa komai yana tafiya daidai, suna ta ƙara samun matsayi, to sai su eh lalle addinin wannan da gaske ne, ma'ana sai su yi riko da shi gangan. Wa yana sabatu fitnatun, in ko suka ce sun musulunta yanzu bayan wannan sai suka sun samu jarrabawa, tattalin arzikin su na ƙasa, abubuwa daban-daban na jarrabawa na bayyana, to in kalaba ala waje sai su ce za su bar addinin gaba ɗaya. Allah ya ce to khasirar duniya wal akhirah, sun yi asarar duniya kuma sun yi asarar lahira. Khasirar duniya wal akhirah, Allah tabaraka ta'ala ce sun yi asarar duniya da lahira baki ɗaya. Allah ya kare mu daga asarar duniya da lahira. To shine Allah tabaraka ta'ala ce kar khasirar ladina kadzabu bi liqa'illah hatta idza ja'atuhum as-sa'atu baghta, har sai yayin da suna faɗar haka har alkiyama ta zo musu kai tsaye, ko kuma mutuwar su ta zo musu kai tsaye. To wannan da aka ce hatta idza ja'atuhum as-sa'atu baghta, ma'ana tashin alkiyama mutuwar kowa za ta zo masa ne ba tare da ya shirya ba, kamar yadda alkiyama kuma za a yi tashin alkiyama ne ba zato ba tsammani.
Kamar yadda mutuwa take zawa ba zato ba tsammani, haka tashin alkiyama yakan zawa ba zato ba tsammani. To da haka za su yi nadama akan abin da suka yi sakaci na aiki ba su yi ba, ma'ana akan rayuwar da suka yi ta duniya, ba akan bin Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Ma'ana kafirai wanda suke karyata da haɗuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala, suke karyata tashin alkiyama, suke karyata hisabi da za a yi wa kowa don kowa ya san makomarsa, in ma aljanna ko wuta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma'ana wannan karyatawar da suke yi asara ce wadda take mai girma. Da haka ne ma Allah ta'ala ya ce hatta idza ja'atuhum sa'a, haka za su yi ta faɗa har idan alkiyama ta zo musu kai tsaye ba zato ba tsammani. Qalu, wannan sai zama shine jawabi na iza, sai ka ji suna cewa ya hasratana, ya nadamar mu, ya kai can mu. Wannan alhasra da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce hatta idza ja'atuhum as-sa'atu bagta, har alkiyama ta zo musu kai tsaye. Hadisi ya tabbata daga ummuna Aisha, Allah ya kara mata yarda, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akan zuwan mutuwa ta kai tsaye. Aisha, Allah ya kara mata yarda, take cewa kana rijalun min al-a'rab, akwai wasu mutane daga cikin mazauna karkara, ma'ana Larabawa na karkara, suka zo mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jufatan, masu kaushin ɗabi'a. Jam'i ne na aljafi, mutumin da ke da wauta ko yake da kaushin ɗabi'a. Suna zama wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tuna nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ya saluna, sai zo wajen manzon Allah suna yi masa tambaya, suna tambaya manzon Allah ani sa'a, game da tashin alkiyama, wai yaushe ne za a yi tashin alkiyama? To galibi tambaya akan tashin alkiyama a Qur'ani da dama in ka jan ambata, kafirai ne suke tambaya. Amma kuma kamar yadda kafirai suke tambaya, ya sa'alunaka ani sa'ati ayyana mursaha, qul inna ma ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa huwa, saqalatis samawati wal ard, la ta'tikum illa baghta, yas'alunaka ka'annaka hafiyyun anha, qul inna ma ilmuha inda Allah walakin akthara an-nas la ya'lamun. Kamar yadda a wani guri kuma suke cewa yas'alunaka ani sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha. To haka musulmi ma, wannan su Larabawa na karkara musulmi ne suke tambaya game da tashin alkiyama, ba dan komai ba, su yi tanadi, dan su yi tattali. Kamar yadda ya zo cikin hadisu Jibril, Jibril yake tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hadisi na biyu cikin al-arba'in an-nawawiyya, cewa ma ya tambaye shi akan me musulunci. Annabi ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa anna muhammadar rasulullah, wa iqamis sala, wa iqamis salati, wa ita az-zaka, wa sawm Ramadan. Kenan bayan ya gaya mashi wannan, kuma ya tambaye shi kan imani, ya ce an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairi wa sharrihi. Sai ya tambaye shi kan tashin alkiyama, ya ce mal mas'ulu anha bi a'lamu min as-sa'il. To da haka ana samu ya zamanto bayan Allah masu imani ma. Ga hadisin wannan bawan Allah da ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, ya ce mata sa'a ya rasulullah, ya ce za a yi tashin alkiyama. Sahabi ne. Annabi ce mai ma a adatta laha, ni ka tanada mata? Yace ban tanada ba yawan sallah ko yawan azumi, sai dai cewa ni na san ina son Allah kuma ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har manzon Allah ya ce masa almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake ƙauna. To da haka annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake kallon a cikin wannan hadisi, Aisha ta ce fa kana yanzuru ila asgharihim, sai annabi ke kallon ƙaramin cikin su, su wayannan mutanen da suka yi tambaya, ya ce in asha hada la yudriku la harama ta taquma alaikum sa'atukum. Yace in dai tashin alkiyama da kuke tambaya ku naku, ku dai wayannan dattijan, to wannan dan ƙaramin cikin ku, in dai har Allah Tabaraka wa ta'ala ya rayar da shi, ba zai girma ba ya kai wasu shekaru face sai ku taku alkiyama ta tsaya. Kenan kaga nan me yake nufi? Sai zamanto mutuwarsu. Shi yasa ma dalilin wannan ne har ake cewa man mata faqad qamat qiyamatu, dukkanin mutumin da ya mutu to shi alkiyama shi ta riga ta tashi. Kenan da haka duk wanda ya riga ya mutu, idan har cikin daɗi yake, to tuntuni yana cikin daɗin kuma har zuwa tashin alkiyama. Saboda shi alkabaru shine awwalu manazil al-akhirah, kabari shine farkon masaukan lahira. Idan har kabari yayi kyau, to abin da zai biyo bayan kabari kuma shine mafi kyau. Idan har kabari bai yi kyau ba, wal iyaz billah, to sannan kuma abin da zai biyo baya to kuma shine abin da yake mafi muni. Yana da haka a nan shi yasa da dama daga cikin malamai sai suke ganin cewa ma'ana da dai mutum ya mutu kenan alƙiyama shi ta riga ta tsaya, kenan hatta idza ja'atuhum sa'atu baghtata. Wannan muka ɗauke shi akan matsayin tashin alƙiyama, akan matsayin kenan mutuwa wanda ake magana akan ta, mutuwa ta kai tsaye da mutuwa za ta zo ma dan adam ba tare da ya shirya ba. Idan kuma muka ɗauka a matsayin cewa ma'ana ana nufin hatta idza ja'atuhum sa'atu baghtata qalu ya hasratana ala ma farratna fiha, akan a nan ana nufin cewa tashin alkiyama gaba ɗaya ake nufi. Wannan kuma shi ma hadisi ya tabbata ingantacce a cikin Sahih Bukhari daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yarda, yake cewa la taqumu sa'atu hatta tatla ash-shamsu min maghribiha.
Ma'ana alkiyama ba za ta tsaya ba har sai rana ta huto daga mafaɗarta. Rana an saba tana hudowa ta ina? Ta gabas. To za a wayi gari rana za ta hudo kuma ta ina? Ta yamma. Manzon Allah ya ce hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha. Wannan kuma yana cikin manya-manyan alamomi wanda suke na tashin alkiyama. Dan da an ga wannan, to alkiyama ta rige ta zo. Shine fitowar rana daga mafaɗarta. Allah kai samu ga wannan lokaci. Abinda aka saba ta hudo ta gabas, to kuma za ta hudo ta yamma. Sai manzo Allah ya ce fa iza tala'at far'aha an-nas, idan har rana ta hudo, idan har rana ta hudo ta yamma, mutane sai suka ganta, gashi nan abin da ake ba su labari, kuma suka tabbata alkiyama ta zo, amanu ajma'una, duk gaba ɗayan su sai su yi imani. Sai kowa ya ce shi ma ya ba da gaskiya. Ma'ana sai zama a duniya ba wani kafiri, duk kafirai gaba ɗaya kowa sai ce ya imani da Allah. To yanzu da Yahudawa da Kiristoci da Maguzawa da dukkanin mai bautar wuta da mai bautar kaza, kowa sai ce ya imani da Allah, kowa ya furta la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. To amma sai dai la ilaha illallah nan ta yi jinkiri, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah nan ba za ta amfane su ba. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi sai ce fazalika hina la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl aw kasabat fi imaniha khaira. A wannan lokacin da za su furta kalmar shahada su ce sun yi imani, wannan lokaci ne wanda kowace rai, ma'ana dukkanin kowace rai, imaninta ba zai amfane ta ba in dai bata riga ta yi imani ba tun da kafin rana ta huɗu ta mafaɗarta, aw kasabat fi imaniha khaira. Kuma dukkanin wani wanda zai yi aiki nagari, aikin shi nagari ba zai amfane shi ba in bai riga ya aikata aiki wanda yake nagari ba kafin zuwa wannan rana. Ma'ana dai dukkanin mai imani ya yi imani kafin mai rana ta huɗu ta mafaɗarta, dukkanin mai aiki nagari ya aiki nagari kafin rana ta huɗu ta mafaɗarta. Rai imaninta ba zai amfane ta ba, aiki ba zai amfana ba. Ma'ana duk wanda bai imani da Allah ba sai ran nan, to imanin shi ba zai amfane shi ba. Duk wanda bai yi aiki nagari sai wannan rana, to shi ma aikin shi ba zai amfane shi ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya ci gaba da cewa wala taqumanna sa'atu, wallahi za a yi tashin alkiyama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa qad nashara ar-rajulani sawbahuma bainahuma fala yatabaya'anihi wala yatwiyanihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi sai an yi tashin alkiyama a lokacin da zai kasance wasu mutane guda biyu daga cikin ku sun riga sun buɗe yadi a hannunsu ko atamfa ko leshi, ma'ana duk da irin kaya da ake saidawa, sun buɗe tufafi a tsakankaninsu, fala ya tabaya anihi wala ya tuyanihi. Shi yana ciniki ya ce nawa ka saida mu ne, shi kuma yana ce masa nawa ka saye. Kai da sai Allah ya sa a busa kawa a tashin alkiyama. Ma'ana wannan cinikin su ba su kammala cinikin ba, kuma ba su da dama su naɗe wannan tufafin da aka buɗe domin a gani. Annabi ce wallahi haka za a yi tashin alkiyama. Wala taqumanna sa'atu, manzo Allah ya ce wallahi tabbas za a yi tashin alkiyama, wa qad insarafa ar-rajulu bi labani liqihatihi fala yat'amu. Wallahi tabbas za a yi tashin alkiyama kai tsaye, alhali ɗaya daga cikin ku ya riga ya tatso nonon taguwar shi, ya tatso nonon shi bai riga ya sha ba, kuma bai isa ya maida shi cikin hantsar ba. A wannan lokacin ga nonon yana hannun shi bai riga ya sha ba, a lokacin za a busa ƙofa a tashin alkiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala taqumanna sa'atu, wallahi tabbas za a yi tashin alkiyama, wa huwa yulitu hawdahu fala yasqi fihi. Manzo Allah ya ce wallahi tabbas za a yi tashin alkiyama, ɗaya daga cikin ku ma'ana ya zo bakin teku zai sha ruwa, ya yi haka ya dan kore dan wani haƙƙi ko wani abu da ke saman ruwa, ya kore kafin ya sha ruwan, yana wannan halin kawai za a busa kawai tashin alkiyama, ruwan da ba zai sha ba kenan. Yace wala taqumanna sa'atu, wallahi tabbas za a yi tashin alkiyama, wa qad rafa ahadukum akalatahu ila fihi fala yat'amuha. Manzo ya ce wallahi tabbas za a yi tashin alkiyama kai tsaye, ɗaya daga cikin ku ya ɗaga loma tuwo a hannunsa zai kai baki, bai riga ya kai bakin ba kuma baya da dama ya ajiye. Annabi ce wallahi haka za a yi tashin alkiyama. Ma'ana dai kaga wannan shine ma'ana hatta idza ja'atuhum sa'atu baghta, har idan tashin alkiyama ya zo musu kai tsaye, qalu ya hasratana ala ma faratna fiha. Dan haka kaga ka ɗauki hadisin farko na Aisha ya nuna mutuwa da wanda ya mutu tashin alkiyama shi ya zo. Idan ka ɗauki kuma hadisin wannan wanda yake na Abu Hurairah, Allah ya kara masa da ke cikin Sahih Bukhari, shi kuma ya nuna maka tashin alkiyama wanda yake na gaba ɗaya. Yanan dai da mutuwa da tashin alkiyama kowanne ba tare da shiri ba zai zo, kamar yadda ba sai mutum ya shirya ba zai mutu, to haka kuma alkiyama za ta tashi ba tare da an shirya ba. Qalu ya hasratana ala ma farratna fiha, sai kaji suna cewa ya hasratana, ya nadamar mu, ma'ana ya kai can mu, ya halin da muke ciki.
Shi ma nan hadisi ya tabbata daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yarda, yake cewa al-hasra an yara ahlun nari manazilahum fil janna fa tilka al-hasra. Abinda ake nufi da al-hasra, nadama da kaito da kafirai za su yi, shine gobe ranar tashin alƙiyama, ko yayin da aka zo ran za a karɓi ran kafiri, to Allah tabaraka ta'ala zai sa ba za a karɓi ransa ba sai an nuna masa aljanna. Idan aka nuna masa aljanna, sai a nuna mashi masaukin shi da matsayin shi, da ya bi Allah daga irin sakamakon da zai samu. Ma'ana sai lokacin da ya ga aljanna, ya ga ga irin sakamakon da zai samu da ya bi Allah, to a lokacin kuma shikenan sai a batar da wannan, kuma sai a jefa shi cikin jahannama. Da kenan kaga wannan shine ya hasarata na, shine babban nadama, shine babban asara a lokacin da kuma nadama ba ta da amfani. Ya hasratana, za su yi ka cewa ya kai can mu, ya nadama mu. An kawo yawon nida'i a nan wanda aka yi kira da ita ba dan komi ba. Kaga ai ya hasratana, hasara ai ba mutum ba ne ba ko da za a kira shi, kamar yadda Allah tabaraka ta'ala Qur'ani ya cewa ya Ibrahim, kamar yadda ake cewa ya Musa, kamar yadda ake cewa misali ya Muhammad ko ya Zaidu, ya Ibrahim. Sai dai a nan kamar nadama ta kai kusancinta kamar mutum ne wanda za a kira shi ya karɓa. Su ma suna cewa ya hasratana, ya ke nadamar mu, ya kai can mu, ya nadamar mu. Ma'ana halarto ga lokacin nadama ya riga yayi, ga nadamar mu ta zo mana a yau, alama farrata na fiya akan abin da muka yi sakaci da shi a cikin rayuwar duniya. A ga wannan damiri alama farratna fiha, a nan mai jalali ne ke cewa alama farratna fiha, akan sakacin da muka yi a duniya. To shine sai Ibn Kasir a cikin tafsirinsa sai ya ce alama farratna fiha, wannan damirin ya tamilu auduhu alal haya, ma'ana zai zama yana koma rayuwar duniya, wa alal amali, ko kuma ya zama to ya kai can mu akan rayuwa, ko ya kai can mu akan ayyuka na gari da mu ba, ko ya kai can mu alal daril akhirah, akan gidan lahira da mu masa tanadi ba. Ma'ana dai kowanne zai iya shiga ciki. Qalu ya hasratana ala ma farratna fiha, sai ka ji suna cewa ya kai can mu akan sakacin da muka yi, ma'ana yayin da suka ga ga irin halin da suke ciki wanda ke na halaka. Wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim, alhali kuma su suna ɗauke da zunubansu ala zuhurihim, akan gadan bayansu. Alwizru shine as-sikilu, nauyin da mutum zai ɗaukan makanshi. Allah ta'ala ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Ma'ana ba wani wanda zai ɗauki nauyin wani, kowanne shi zai labci sakamakon abin da ya aikata wanda yake na laifi a gobe tashin kiyama. Wannan alwizr kin daga cikin shi ne aka ciro kalma ta me? Ta alwazir. Alwazir wanda ga aka ce waziri larabci ne, amma mu yanzu mun ɗauke shi kamar Hausa saboda suna cikin kalmomi da suka riga suka shiga. Akwai kalmomi da dama wanda larabci ne amma kuma sun riga sun shiga cikin Hausa. Aka ce alwaziru, kaga shine wanda aka dora mai nauyi, nauyi na al'umma, sai a ce waziri, wanda shi kula da wasu al'amura wanda yake na al'umma. Aga Allah ta'ala yake cewa waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi asri. Kaga gashi nan kalmar waziri ta zo a cikin Alqur'ani. To akwai irin wannan kalmomin da dama suke a cikin Alqur'ani. Kaga kamar alhakim, alhakim shi ma kalma ce ta larabci, amma sai a ce wani shine hakimin guri kaza, an gane ko? In aka ce alhakim, kaga ma'ana wanda ke hukunci. Kamar alqadi, mu kuma da Hausa tun da dama babin duk a yaren duniya gaba ɗaya babu yaren da yake da babin sai me? Sai larabci. Da haka mu kuma sai mu ce abbadu, sai mu maida ta me? Allah mu sai a ce alƙali, an gane ko? Wannan shine alƙalin wuri kaza. To irin wannan kalmomi suna da kamar al-imam. Kaga yanzu an ce maka liman, imam, an gane ko? Shi ma kaga kalma ce wadda take ta larabci amma wadda ta shiga cikin Hausa. To akwai wannan kalmomin da dama. Katifa, kaga alqatifatu ne, alqatifatu da larabci shine kuma da Hausa sai a ce ne, sai a ce katifa. Da irin wannan kamar Sardauna ma da ake kawowa, kaga ai Sardauna ne, an gane ko? Amma sai ake mai da shi a matsayin irin wannan kalmomi. Irin su suna da yawa, irin su malam, asalin shi muallim ne, an gane ko? Irin su abin da ya shahi masana'anta, kaga daga, an gane ko? Sana'a ya sana'u sana'atan ne, an gane ko? Ko ya zamanto almasna, ko kuma irin misali qara'a ya qara'u qira'atan, almaqra, sai ka an ce makaranta, da irin duka wannan abubuwan baki ɗaya. Yana Allah ta'ala ya ce wa yahmiluna awzarahum ala zuhurihim, su za su ɗauki nauyin zunubansu akan gadon bayansu. Ala, Allah ya ce ku saurara, sa'a ma yaziruna, ya munana ƙwarai da gaske ma yaziruna, abin da za su ɗauka ga wannan tashin kiyama. Wannan ma yaziruna, al-Imam Qatada ya ce ma yaziruna bi ma'ana ma ya amaluna, abin da suka kasance suna aikatawa. Nan asar ya tabbata wajen wahum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim ala sa'a ma yazirun, da cewa akwai saɓani na malamai.
Ibn Abi Hatim a cikin tafsirinsa ya kawo wani asali da sanadi zuwa ga Abi Marzuq, yake cewa gobe ranar tashin alkiyama, istaqbala al-kafir aw al-fajir, duk inda kafiri yake ko kuma fajiri, mutumin banza, ma'ana zai fuskanta yayin da zai fito daga cikin kabari, inda khuruji min kabari, ka aqabai suratul ra'aita, kamar mafi munin sura a duniya wanda ka gani, wa antanahu rihan, kuma kamar mafi ka aqabai sura wa antanihi, kamar mafi warin sura wanda wa mafi warin abu da mutum ya taba ji a duniya, abu wanda yake mafi muni a wajen kama kuma mafi wari. Ma'ana haka mutum zai tashi ya gani yayin da zai fito daga cikin kabarinsa. Duk mutumin da ya kasance ba mutumin kirki ba, in zai tashi da kabarinsa haka zai gani. Da ya kulu man anta, sai ce wannan abin da ya gani, wannan sura da ya gani, ya ce waye kai? Fa ya kulu, ya ce awa ma ta'rifu, a baka san da ba ne ba. Fa ya kulu la wallahi, ya ce ni tunda nake ban san ka ba, abu wannan mafi muni, abu wanda yake mafi wari. Sai ce illa ana la qabba wajen, ya ce ai ba munin ka ya kai muni, wa antana haka, ma'ana Allah ya muzantar da fuskarka kuma ya sa ka kai abu ne wanda yake mai wari. Fa yaqulu ana amaluka al-khabis, sai ce ni ne aikin ka mummuna, ma'ana ni ne aikin ka wanda yake mummuna. Haka za kunta fi dunya khabisul amali muntani, haka kasance kai ma a duniya aikin ka mummuna ne kuma aikin ka mai wari ne. Wala tala ma rakibtani fi dunya, ma'ana so da dama kai ta aikata irin wannan mummunan aikin, kai ta hawa na kana abin da kaga dama a duniya, in ji shi mummunan aikin zai faɗa, ya ce halin ma arkabu ka, kai ma zo in hauka. To shine ana yake cewa fa huwa qawlu wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim. A wata riwaya daban daga Imam Suddi yake cewa annahu qala laysa min rajulin zalimin, wannan da Ibn Kasir ya kawo a ƙarƙashin tafsirin wannan aya, yake cewa laysa min rajulin zalimin yadkhulu qabrahu, ba wani mutum azzalimi da zai shiga kabarinsa illa ja'ahu rajulun kabirul wajhi, face sai mutum ya zo masa wanda ke mai mummunan fuska, aswadan launi, wanda yake kuma baki cir, muntinin rihi, wanda yake kuma mai bala'in wari, wa alaihi siyabun danisa, kuma yana da wata ragga a jikin shi ko tsumma wanda yake masu dauda dakon dakon, a tayi da kula ma'ahu kabarahu, ma'ana in mutum zai shiga kabarin shi haka za a sa su cikin kabari tare. Bai zara abu da mutum ya tashi ya gan shi, kala sai ce ma aka ba wajhika, ma'ana ma aka ba wajhika, babu abin da kai ka muni. Kala sai ce kazalika kana amaluka kabiha, kai ma aikin ka ne mummuna. Kala ce ma antana haka, ai babu abin da ya kai ka wari. Kala kazalika kana amaluka muntina, haka nan kai ma aikin ka yake da wari. Kala ce ma adnasa siyabaka, babu abin da ya kai tufafin ka Dauda. Kala fa yaqulu inna amalaka kana danisan, kai ma aikin ka ya kasance aiki ne wanda yake da Dauda. Qala lahu man anta, waye kai? Kala ya ce amaluka, ni ne aikin ka. Dana wannan ana nuna cewa kamar cewa annal a'malu tatajassadu, ma'ana ayyuka za a maida su gangan jiki sai su shiga cikin kabari tare da mutum, ko kuma yayin da mutum zai fito daga cikin kabarin su zai gama tare da su. Qala ya ce fa yakunu ma'ahu fi kabari, sai kasance tare da shi a cikin kabarin sa. Haka za su yi ta zama da wannan abin mafi wari da wannan abin wanda ke mafi muni. Fa iza bu'isa yawmal qiyama, idan aka tara shi ranar tashar qiyama, qala lahu, sai ce da shi inni kuntu ahmiluka fi dunya bil lazzati wa shahawat, ai ba na jiya maka daɗi a duniya, ka bi sha'awarka, ka bi son zuciyarka, wa anta al-yawma tahmiluni, ni ma yau kai zaka ɗauke ni. Kala ya ce fa yarkabu ala zarihi fa yasuqu wa tadkhulu nar, sai ya hau gadan bayan shi sai ya tahi da shi har sai ya kai shi cikin wuta, wal iyaz billah. Yace fa zalika qawlu wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim ala sa'a ma yazurun. Wannan shine fadar sa da ya ce wa hum yahmiluna awzarahum, su yan wuta za su ɗauki zunubansu ala zuhurihim, akan gadan bayan su, ala sa'a ma yazurun. Allah ya ce ku saurara, sa'a ma yazuruna yayi muni ƙwarai abin da suka kasance suna labta a gobe ko kuma abin da suka kasance suna aikatawa. A nan Umar ibn Abdul Aziz, ɗaya daga cikin manya-manyan shugabanni da aka yi adalai, wanda jika ne ga Umar ɗan Khattab, Allah ya kara masa yarda, wata rana a fadarsa zaune sai ya tambaya, ya ce wai duk duniya wane ne mutum wanda yake mafi zama dolo, mafi zama wawa, mafi zama gaɓo, wanda bai san abin da yake yi ba? Wannan sai ce kaza, wannan shi ma ya kawo amsa kaza, wannan shi ma ya kawo amsa kaza, har daga cikin su ne wani ce kai shine ma mutumin da zai sai da duniya shi saboda lahirar shi. Sai ce to wannan ba shi ba ne mafi wauta. Mafi wauta a duniya shine mutumin da zai sai da lahirar shi saboda duniyar waninsa, wanda zai sai da lahirarsa saboda duniyar waninsa. Yanzu ka duba irin halin da ake ciki, ma'ana mutane da suke tafa fituka akan abubuwa wanda suke na haramun, mutum sai tara dukiya mai yawa kuma sai kai ta banki ya shi, shi bai ji daɗin ta ba.
'Ya'yan shi ba su ji daɗin ta ba, sai ya zo ya mutu, sannan kuma wasu ne za su ɗauka sai abin da suka ga dama, kuma Allah ya rubuta mashi sakamako. Kenan kaga wanda ya sai da duniyar, wanda ya sai da lahirar shi saboda duniyar waninsa, saboda wannan shine mafi zama wawa a duniya, wanda zai zamanto gashi ya tara dukiya, bai yi aikin Allah da ita ba, bai yi komi da ita ba, kuma sai ya mutu ya tafi ya barta, ya bar ma wasu, su ne za su yi amfani da ita, kuma shi Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaye shi. Yace to wannan shine wanda yake mafi wauta a duniya. Da haka dai Allah ta'ala ya ce hum yamiluna awzarahum ala zuhurihim, dukkanin waɗanda suka aikata miyagun ayyuka za su yi dakon kayan, za su yi dakon wannan ayyukan da suka yi a nan gidan duniya. Ala sa'a ma yaziruna, ya munana abin da suka kasance za su labta mun tashin kiyama. Sai Allah ta'ala ya ce wa mal hayatud dunya.
وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو.
Na'am.
وللدار الآخرة خير للذين يتقون. أفلا تعقلون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa mal hayatud dunya, rayuwar duniya bata kasance komai ba, ai shagaltuwa da rayuwar duniya ba komai ba ne ba, illa la'ibun wa lahawun, face sai kawai wasa ne da kuma wargi. Sai Allah ta'ala ya ce amma kaga kenan a nan sai ake magana akan rayuwar duniya, amma kaga biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da duk abin da zai taimaka maka akan biyayya ga Allah a nan gidan duniya, to shi kuma yana cikin al'amuran lahira ne. Amma wa mal hayatud dunya, rayuwar duniya ba komai bace ba, illa la'ibun wa lahawun, face wasa ne kawai da wargi. Walad darul akhiratu, lalle tabbas wallahi gidan lahira, ko kuma a cikin wata kira'a ta Ibnu Amir Shami ya ce wala darul akhirati, lalle gidan lahira wanda shine aljanna nan, khairu lil ladzina yattaqun, shine mafi alkhairi ga waɗanda suke da takawa, wanda suke kiyaye shirka kuma suke kamanta tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala wajen kwatanta abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake umarta su da shi da kuma nisantar abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake hana su. Allah ta'ala ya ce afala taqilun, shin ba za ku hankalta ba? Ko kuma afala ya'qilun, shin ba za su hankalta ba? Shi ma nan akwai kirawoyi guda biyu, akwai kira'a ta Ibnu Amir Ash-Shami da kuma Imamu Nafi da kuma riwaya ta Hafs an Asim, ma'ana duk sun karanta afala taqilun. Jamhurul qurra ko jumhurul qurra su kuma sun karanta afala ya'qilun, afala ya'qilun. Amma kira'a ta Ibnu Amir da Imamu Nafi da Hafs an Asim sun karanta afala taqilun. Kenan wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahu, lalle rayuwar duniya ba komai bace ba face kawai wasa ne da wargi. Ma'ana mafi rinjayen abin da ke cikin duniya to galibin shi ba komai ba ne ba, kawai ba ce abubuwa ne marasa amfani. Amma abin da alla'ibu, abin da zai shagaltar da gangan jiki wanda kuma ba mai amfani a gobe alkiyama ba, ko kuma Allahu, abin da zai shagaltar da zuciya na tunani kuma ba mai amfani a gobe alkiyama ba. Amma Allah ya ce wala darul akhiratu, lalle gidan lahira khairul lil ladzina yattaqun, shine mafi alkhairi ga waɗanda suke kiyaye shirka, ga waɗanda suke kamanta tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Afala taqilun, shin ba za ku hankalta ba? To shine wannan aya ta wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahu, kamar yadda a cikin suratul an'am da suratul a'raf wajen wannan afala yaqilun da muka ce akwai kira'a ta Ibnu Amir Shami da Imamu Nafi da Imamu Hafs sun karanta afala yaqilun, haka suka karanta, sun karanta afala taqilun, kamar yadda zo cikin suratul an'am kalma afala taqilun, kamar yadda zo cikin suratul a'raf, kamar yadda zo cikin wasu gurare a cikin alqur'ani, kamar yadda Imamu Shatibi ya kawo su dalla dalla a cikin Shatibiyya. Kenan da haka wannan aya ta wa hayatud dunya illa la'ibun wala darul akhiratu khairul lil ladzina yattaquna afala taqilun tana cikin aya wadda take mutashabihatul alfaz, tana cikin aya wadda take mutashabihatul alfaz. Ai kada wani mutum ɗaya yayi zaton cewa da Allah ta'ala ya ce wa hayatud dunya illa la'ibun wala darul akhiratu khairul lil ladzina yattaquna afala taqilun, kamar yadda aya ta baya ta yi bayani cewa ba yadda za a yi bukatun dan adam su biya gaba ɗaya, kar mutum ya taba zaton cewa wai bukatun shi za su biya, ma'ana kafin ya koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga yanzu misali galibi a cikin rayuwa ai zaka ji muna cewa ni in dai na rige na samu abu kaza ai kawai shikenan, ni yanzu in dai na samu miliyan 10, an gane ko, a ni kawai alhamdulillah, an gane ko, an ce kai hawa miliyan 10 ka ganci shi ba ya da dala 10 yanzu a jikin shi, ina ma a ce miliyan 100 ya kamata mana, an gane ko, wani ma kuma ya ce miliyan 1000. To Allah ta'ala dai sai mana bayani filla filla akan cewa ba yadda za a yi bukatun ka su biya, za ka koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala, tunda hatta idza ja'atuhum sa'atu bagta, ma'ana har sai alƙiyama ta zo ma mutum kai tsaye, in mutuwa ce Kai tsaye za ta zo, in tashin alkiyama ne kai tsaye zai zo. Kenan idan har lokacin da mutuwa za ta riski mutum, to dubban bukatun shi musu riga suka biya ba ne, a haka ne zai koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa dai mutum mai hankali, babban abin da ya kamata, kada ya shagaltu da wasu bukatu wanda suke na duniya kuma su mantar da shi lahira. Kada ya shagaltu ma'ana da abin da zai sa ya manta da lahira ko ya manta da tsayuwa gaban Allah Tabaraka wa ta'ala na yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, ko kuma kada wani abu ya ruɗe ka wanda zai hana ka yin abubuwan da za su amfane ka gobe alkiyama, tunda Allah ya ce hatta idza ja'atuhum sa'atu bakta, har sai idan alkiyama ta zo kai tsaye, qalu ya saratuna ala ma faratna fiha wa hum yahmiluna awzarahum ala zulum ala sa'a ma yazirun. Wannan aya kuma sai ta zo ita kuma take bayani wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahu. Rayuwar duniya ba komai bace ba face al-la'ibu wallahu, kawai wasa ne da kuma abin da ya shahi wargi. To shine alamun sai malamai suke tattaunawa, wai menene al-la'ibu? Da dama daga cikin malamai sai suka ce idan aka ce al-la'ibu, ma'ana shine dukkanin abin da ya shafi motsin da gangan jiki zai yi, amma kuma ba zai jawo wani amfani ba a duniya ko kuma a lahira. Wannan shine al-la'ibu. Ba wasa ba kenan. Wasa yana da wani amfani? Bai da wani amfani. Kila dai lokacin da kake yi ne kadai zaka ji daɗin abin da kake yi. Shi yasa ma wasu sai suka ce ai al-la'ibu wasa ne na yara, an gane ko, yaro ƙarami. Shi yasa ma wasu suka ce daga al-lu'ab ne, miyau. Kaga yaro yana wasa a lokacin da yawo ma yana zuba a bakin shi kenan. Da haka wasu kuma malamai sai suka ce a'a, al-la'ibu shine duk abin da zai jawo maka farin ciki. Yaro in yana wasa ba yana jin daɗi ba? Za ga yana murna, yana jin daɗi. Suka ce amma Allahu to wasan manya kenan, wasan matasa, mutumin lokacin da ya zama sarmayi, an gane ko, abin da ya gaba. Shi kuma suka ce Allahu shine duk abin da zai tunkuɗe maka damuwa. Wani ba taba yake sha ba don ta raba shi da damuwa, wani kuma ya sha giya don ta raba shi da damuwa, wani kuma ya sha wani abin daban don ya raba shi da damuwa. Suka ce Allahu shine duk abin da zai shagaltar da zuciyarka ya zamanto kuma baya da wani amfani mai girma a duniya ko a lahira. Idan kaga dukkanin wani tunanin da mutum zai yi, ba na kasuwanci ba, ba na noma ba, ba na kiwo ba, ba na wani tattalin arziki ba, to wannan shi ake kira da suna ne Allahu. Da haka suka ce dai Alla'ibu yana da alaka da gangan jiki, amma Allahu shi kuma yana da alaka da zuciya. Kenan duk abin da zai shagaltar da gangan jiki wanda baya, wanda amfanin shi takaitacce ne, ba amfani ba ne ba mai wanzuwa har ya zuwa alkiyama, wannan ya zama to Alla'ibu. Dukkanin tunanin da mutum zai yi wanda amfanin shi takaitacce ne a nan gidan duniya ko gobe alkiyama, to wannan shi ake kira da suna ne Allahu. To da haka wannan sai aka ce rayuwar duniya ba komai ba ne ba illa lahun wa la'ibun. Ai galibin a ke cikin duniya ba tabbas ba ne ba. Duk abin da ka gani kawai ririn ido ne, ma'ana duniya za ta yi ta shanka, tana ta rudar da kai, amma kuma abubuwan ba tabbas ba ne ba, hakika ba. Dan abin da ke tabbas shine saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Abin da Allah ya turo annabawa da shi shine abin da yake tabbas, kuma shine abin da yake gaskiya. Duk abin da ba wannan ba, ma'ana duk abin da ba biyayya ga Allah ba, duk abin da ba zai taimaka maka ba ne akan ka bi Allah Tabaraka wa ta'ala, to yana komawa ne zuwa ga ne al-la'ibu, yana komawa ne zuwa ga Allah. Wannan suka ce shine ma'anar wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahu. To da haka Alqur'ani ya nuna mana cewa wannan wa mal hayatud dunya illa lahu wa la'ib, wannan aya tana cikin almutashabihatul alfaz, ma'ana tana cikin kalmomi wanda suka maimaitu a cikin Alqur'ani. Dan wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahwun, wannan ya maimaitu Alqur'ani kusan guri shida. Guri shida Alqur'ani Allah Tabaraka wa ta'ala ya irin wannan magana. Guri na farko shine wannan wanda muka karanta yanzu, wanda Allah ya karanta yanzu a cikin Suratul An'am, wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahwun wala darul akhiratu khairul lil ladzina yattaquna afala taqilun. To akwai wani gaba kuma wanda za mu tarra shi shi ma a cikin Suratul An'am, shine wazar allazina ittakhadhu dinahum, wazar allazina ittakhadhu dinahum, kenan shi ma lahwan wa la'iban, wazar allazina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwan, an gane ko, gharratuhum alhayatud dunya wa dhakir bi an tubsala nafsun bima kasabat laysa laha min dunillahi waliyyun wala shafi. Kenan wannan aya ta wazar allazina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwan wa gharratuhum alhayatud dunya wa dhakir bi an tubsala nafsun bima kasabat laysa laha min dunillahi waliyyun wala shafi wa in ta'dil kullu 'adlin la yu'khadhu minha ulaika alladhina ubsilu bima kasabu lahum sharabun min hamim wa 'adhabun alim bima kanu yakfurun. Kaga wa'annan guda biyu duka cikin Suratul An'am ne. Wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahu wa la darul akhiratu, sai wa zal ladina takhadhu dinahum la'iban wa lahwan wa gharratuhum al hayatud dunya. To sai a cikin Suratul A'raf Shi ma Allah tabaraka wa ta'ala yayi magana irin wannan, yace allazina takhadhu dinahum lahawan wa la'iban wa gharratuhum alhayatu dunya wal yawma nansahum kama nasu liqa yawmihim hadha wa ma kanu bi ayatina yajhadun. To bayan shi sai kuma cikin suratul Ankabut, a cikin suratul Ankabut guri na nawa kenan? Guri na huɗu. Allah ta'ala ya ce wa mal hayatud dunya illa lahawun wa la'ib wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawanu law kanu ya'lamun. To sai guri na biyar cikin suratul Muhammad, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa innamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa in tu'minu wa tattaqu yu'tikum ujurakum wa la yas'alukum amwalakum. Sai kuma na ƙarshe a cikin suratul Hadid, i'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takasurun fil amwali wal aulad kamathali ghaythin a'jaba al kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadid wa maghfiratun min Allah wa ridwan wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kenan wayannan su ne gurare guda shidda da Allah tabaraka ta'ala mana. Sai dai idan muka kalla kuma guri shidda ne, amma kuma sun kasu kashi nawa? Kashi biyu. Shi yasa har malaman hadda alqur'ani suke cewa duk inda ka zo kana karanta alqur'ani da kana zuwa nasi, inda ka ji ana maganar al-la'ib wallahu, to da ka tashi kawai ka gabatar da al-la'ibu akan Allahu a cikin kowace aya ka karanta, in ban da guri biyu kawai. Saboda an kun lura cikin wayannan makaranta guda shidda, guda huɗu duk gaba ɗaya sai an gabatar da al-la'ibu, sannan kuma sai a kawo mai Allahu. Ayan wannan da muke cikin tafsirin ta, wa mal hayatu dunya illa la'ibun wa lahawun wa lad-darul akhiratu khairul ladzina yattaquna afala taqilun. Kaga haka kuma ayat ta gaba, wasar ladzina takhadhu dinahum la'iban wa lahwan wa gharratuhum al-hayatu dunya wa dhakkir bihi an tumsala nafsun bima kasabat laysa laha min dunillahi waliyyun wa la shafi' wa in ta'dil kullu 'adlin la yu'khadhu minha ulaika alladhina ubsilu bima kasabu lahum sharabun min hamim wa 'adhabun alim bima kanu yakfurun. To haka kaga kuma ita ma ta cikin suratu Muhammad, shi ma innamal hayatu dunya la'ibun wa lahawun wa zina, la'ibun wa lahawun wa in tu'minu wa tattaqu yu'tikum ujurakum wa la yas'alukum amwalakum. Sai kuma ta cikin suratul Hadid, ilamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takasurun fil amwali wal awlad kamathali ghaysin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadid wa maghfiratun min Allah wa ridwan wa ma alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Idan kaga gurare guda huɗu kowanne sai a gabatar da alla'ibu, sannan kuma sai a kawo mai Allahu, la'ibun wa lahawun. To amma sai guri biyu kadai a cikin Alqur'ani, to shi kuma da aka kawo sai aka gabatar da Allahu, sannan kuma sai aka kawo Allahu, kamar yadda zo cikin suratul Araf, allazina takhadhu dinahum lahawan wa la'iban wa gharratuhum alhayatu dunya wal yawma nansahum kama nasu liqa yawmihim hadha wa ma kanu bi ayatina yajhadun. Sai wanda ya zo cikin suratul Ankabut da Allah ya ce wa mal hayatu dunya illa lahwun wa la'ib wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan law kanu ya'lamun. To shine sai malamai na balaga alqur'ani suke bincike, masu bin diddigi, suke cewa menene dalilin da yasa Allah tabaraka ta'ala ya gabatar da al-la'ibu akan Allahu, kuma ya zamanto al-la'ibun shine mafi yawa, tunda shine ya zo guri huɗu Allahu, sannan al-la'ibu shine ya zo kawai guri guda biyu. To shine sai suke cewa saboda al-la'ibu ma'ana abu ne wanda yake kasancewa zamanin kuruciya, zamanin kuruciya ne, shine wasa irin na yara, shine al-la'ibu. To amma kuma Allahu shine abin da yake da alaka da kwanaki na sarmanta, ma'ana kenan babba bayan ya girma kenan. Da haka sai kaga sai malamai suka ce da kwanakin kuruciya wanda ake yin wasa da kuma wasan da galibi mutum zai na ya girma, wanne ne mafiya yawa kenan, ko kuma wanne ne yake rigai zuwa? Kaga wanda yake rigai zuwa kuruciya ce kafin girma. To da haka shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala sai ya gabatar da ni Allaibu akan Allahu, da dai kwakwale kwakwale da dama da malamai suka yi, wanda wani ma in ya zo zai iya bin diddigin ƙarƙashin irin wannan kalmomin kuma ya kalato wasu abubuwa daban, kamar da dama malamai sun kawo abubuwa daban-daban. Ma'ana dai adadin su guda shida ne. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa mal hayatu dunya illa lahawun wa la'ib, ma'ana rayuwar duniya bata kasance komi ba face wasa ce, face kawai illa la'ibun wa lahawun, face wasa ne irin na yara da kuma wasa ne wanda ke irin na manya. Kaga wasan yaro zai wuni, misali an yi ruwan sama, yana yayi dokin laka, yayi misali motar laka, zai ɓata lokacin shi gaba ɗaya. Kawai ya tashi da hannun shi da ya bace shi kenan, ko da kawansa shi kenan, al'amarin ya kare. To wasa kuma shi ma na babba, za ka same shi yana da gidan shi lafiya lau, yana zaune a ciki, Yana da komai lafiya lau, da ɗakunan shi da komai da iyalan shi na rayuwa, amma wasa irin na manya, yana kaiwa wani mataki, yanzu kuɗi ya samu, sai ce a rusa can gaba ɗaya, an gane ko? Can ma a rushe shi, an gane ko? Kuma sai a zo a saki. Daga shi ma wannan ya zama tobi, ya zama shagaltuwa ne. Da haka dai Allah ya ce wa mal hayatu dunya illa la'ibun wa lahwun wa lad-darul akhiratu, lalle wallahi tabbas gidan lahira, khairul lil ladina yattaqun, shine mafi alkhairi ga mutanen da suke jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ba sa shirka, wanda suke kamanta bin Allah. To shine annan sai malamai suke cewa lalle ita duniya ba a zargin ta, kamar da Ibn al-Qayyim ya faɗa, ya ce ba a zargin duniya gaba ɗayanta, kamar da kuma ba a yaban duniya gaba ɗayanta. Kuma kaga nan da aka ce al-laibu wallahu, nan shine mafiya yawa, amma ai ba shi kadai ba ne ba, ma'ana abin da ke da alaka da duniyar gare, tunda Allah Tabaraka wa ta'ala yayi bayani, ya sifanta duniya a wani guri, yake cewa innama masalul hayatid dunya kama in anzalallahu minas sama faqtalata bihi nabatul ardi, an gane ko? Faqtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulu an-nas wal an'am hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadirun 'alayha ataha amruna laylan aw naharan faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Kaga nan sai Allah ya masalta duniya ne, ya ce kama in anzalallahu minas sama, kamar ruwan da Allah ya saukar da shi daga sama, fakhtalata bihi nabatul ardi, ya gamu da tsiro wanda yake na ƙasa daga cikin irin abin da mutane suke ci da kuma dabbobi, hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha, idan yayin da damana ta kama, gonaki suka yi tsanwa shar, ya zamanto a ƙasa ta ɗauki ado, ma'ana in ka kalla tsanwa shar gwanin kyau, wa zayyana, ta yi kawa, wa zanna ahluha, masu gonaki idan sun zo sun kalla, manomi na jin daɗi idan ya kalla, annahum qadirun ala, suna ganin eh lalle bana za a yi amfani. Allah ya ce kawai ana wannan matakin, ataha amruna, sai kawai al'amarin mu ya zo, lailan, da daddare, au naharan, ko kuma da rana, fa Allah hasiran, kawai sai Musa gaba ɗaya wannan gonar ta zama to kamar ba komai, ka Allah ta kana bil amsi, ma'ana kai ka ce kamar ma bata yi ba ne, bata babu yabanya a jiya, kai ka ce kamar ajiya babu komai wanda ke na amfani a ciki. To Allah ya ce yadda kaga wannan abin ba tabbas haka, to haka rayuwar duniya take. Kaga a wani guri kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari a cikin suratul Kahfi, ya ce wadrib lahum masalal hayatid dunya kama in anzalna minas samai, an gane ko? Faqtalata bihi nabatul ardi fa asbaha hashiman tadruhu riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Kenan dai dan haka ita duniya ba a zargin ta gaba ɗaya, sannan kuma ba a yi mata gaba ɗaya. Kuma kaga dan a nuna maka ba wannan kin ba ne kadai shine dai mafiya yawa a cikin waccan aya ta suratul Hadid, sai Allah ya ce ilamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun. Kaga ai ba shi kadai ba ne ba, sai Allah ya ce kuma wazinatun, da qawa, wa tafakhurun bainakum, da kuma alfahari tsakankaninku, wa takasurun fil amwali wal auladi, da kuma yawaitar yaya, an gane ko? Dukiya da yaya. Wanda yana cewa na fi ka yawan yaya, kai ma kana saka mishi, ya fi ka yawan dukiya, kai ma ka mishi yawan dukiya. Wa takasurun fil amwali kama sali ghaisin ajabal kufara nabatu, kai ka ce kamar ruwan sama ne da aka zubar da shi mamako, a ajabal kuffara nabato, wanda ya zamanto tsirran cikin shi a ajabal kuffara, ya burge manoma, an gane ko? Al-kuffara ana a kiyaye, ba kafirai ake nufi ba, al-kuffara ana ne al-fallahun, manoma, an gane ko? Ajabal kuffara nabatu summa yahiju fatarahu musfarra summa yakunu hutama. To ana cikin wannan kuma ƙarshe kawai shikenan sai wani al'amari ya faru na jarrabawa, shikenan sai abin ya lalace duk gaba ɗaya, ya koma tamkar kamar karmami. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to haka rayuwar duniya take, abu ne da baya da tabbas. Wa fil akhirati azabun shadid, amma kuma a lahira tabbas mun sani fa akwai azaba da take mai tsanani ga wanda ya kauce ma hanyar Allah, wa maghfiratu min Allah wa Ridwan, kuma akwai gafara ta musamman daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma yarda Allah. Sai Allah ya ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, rayuwar duniya ba komai bace face ruɗu. Allah ya saka da duniya ta ruɗe mu. Ita dai duniya tana faɗin cike da bakinta ita kanta fa. Wani mawaƙi ke cewa hiyar duniya ta qulu bi mil'i fiha hazara hazari min batshi wa fatki, ma'ana tana faɗi tana cewa ku yi hankali fa da ni, ku yi hankali da ni daga kamuna da fatattakawa ta. Take cewa fala yaghurrukum min ibtisamun, kada murmushi na ya ruɗe ku, fa quli mudhikun wal fi'lu mulki. Idan na faɗi dariya ake, in duniya tana yi da kai fa lafiya lau, amma kuma da ta juya maka baya to kuma abin sai zama mummuna ne. Wal fi'lu mulki, abin da za ta aikata ma'ana abu ne wanda ke bisa kuka. Idan dai da haka da Allah ya ce mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahwun, malamai suka ce nan ana magana kan mafi yawan abin da ke cikin ta, saboda duk abin da yake aikin da'a da abin da zai taimaka maka akan bin Allah, to wannan yana cikin al'amuran da ke lahira. Kamar hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da manzo Allah ya ce ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa dhikrullahi wa ma wala. Duniya ma'ana gaba ɗayanta ta kasance Tsinanniya ce, an gane ko? Abin la'anta ce, mal'unun mafiya, duk abin da ke cikin duniya abin la'anta ne. Sai Allah ya ce banda ambatan Allah wa ma walahu, da duk abin da ke da alaka da biyayya ga Allah, wa alimun wa muta'allimun, an gane ko? Da kuma malami da kuma wanda yake mai neman ilimi. Kenan kaga ai su ababe ne da suke abin yabo. Duk abin da zai taimaka maka kan biyayya ga Allah, wannan cikin al'amuran. Duk abubuwan da aka rawaito na baituttukan malamai da abubuwa daban-daban akan zargin duniya, an kalli janibin ta ne wanda yake na rashin kyan, amma abubuwan da suka shafi biyayya ga Allah tabaraka wa ta'ala, to su wayannan abubuwa ne wanda suke abin yabo. Kenan da haka ba za a zarge ta gaba ɗaya ba, kuma kamar yadda ba za a yabe ta gaba ɗaya ba. Kaga ai kamar ya mace ce, an yi baitutuka da dama na zargin mata, kuma an yi baitutuka da dama na yaban mata. To ita ma mace ba a yabanta gaba ɗaya 100%, sannan kuma ba za a zarge ta ba gaba ɗaya 100%, saboda in ya kasance wance bata zama ta ƙwarai ba, to kuma a cikin matan sai a samu ita kuma wance wadda take ta ƙwarai ce. Musamman misali idan muka ɗauka matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, matan sahabbai, da irin abubuwan da suka aiwatar, ma'ana wanda suke na abubuwan alkhairi da dama. Kenan da haka dai duk irin wayannan abubuwan yana zawa, zaka ga akwai abubuwa wanda suke na zargi a cikin duniya, kuma akwai abubuwa wanda suke na yabo, kamar yadda ake rawaito baitutuka daga Imam Shafi'i rahmatullahi alaihi, wanda a cikin muqaddima ta littafin Riyadus Salihin na wannan baitutuka na inna lillahi ibadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتن نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا سابع الأعمال فيها سفنا. Haka ce Allah tabaraka wa ta'ala yana da wasu bayi futana masu kaifin hankali da basira. Wayannan bayin na Allah طلقوا الدنيا, sun saki duniya saki uku. Me yasa? Wa khaful fitana, saboda sun ji tsoron fitina. Nazaru fiha, kawai ido suka sa suka kalli duniya. Falamma alimu, yayin da suka san cewa annaha laysat li hayyin watana, ita duniya ba gidan zama ba ne na dindindin ga rayayye, to ja'aluha lujatan, sai suka maida ta kamar matsayin teku. To tunda teku ne, dole sai an samu kwale-kwale wanda za a tsallake da shi. Wattakhadhu, sai suka riƙi salihal amali, ayyuka wanda suke na gari, fiya sufuna, mana a matsayin jiragen ruwan da za su da su. Allah ta'ala ya ce wala darul akhiratu, lalle gida wanda yake na lahira. Ma'ana muka ce akwai qira'a ta Ibn Amir Shami ya karanta wala darul akhirati, kenan da idafa ko in ka ce wala darul akhirati ya zama asifa wal mawsuf. Kenan wala darul akhirati, lalle gidan lahira, ko wala darul akhirati, wallahi tabbas gidan lahira, khairu, shine mafi alkhairi, lillazina yattaqun, da wanda suke jin tsoron Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce afala taqilun, shin wai ba za su hankalta ba? Shi ma na akwai kirawoyi Ibnu Amir da Imam Nafi da riwaya daga Hafs sun karanta afala taqiluna, kamar yadda yake nan cikin suratul An'am, kamar yadda yake cikin suratul A'raf, kamar yadda yake cikin wasu gurare na Alqur'ani. Jumhurul qurra kuma sun karanta afala yaqilun. Saboda lokaci kenan, insha Allah tabaraka wa ta'ala ana za mu dakata, sai kuma gobe mu dasa daga yadda muke. Abinda muka faɗa ya zama daidai da ce daga Allah tabaraka wa ta'ala, mu da kuma Allah ya tara mu cikin lada, wanda yake na kuskure da gare mu daga shi Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Allah ya shirye mu, ya shirye bayan mu, ya tabbatar da mu da su akan shirya. Allah ya shirye shugabannin mu da masu ba su shawara, ya kimsa mana san adalci mu da su a cikin zukatan mu. Marasa lafiya mu gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya. Mu da muke lafiya, Allah ya kara mana. Matattun mu, Allah ya yarda musu rahama. Mu da muke saura, Allah ba mu cika da imani kyau da ƙarshen mu. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa kada duniya ta ruɗe mu. Allah ya sa kada duniya ta ruɗe mu. Allah tabaraka ta'ala ya sa mu mu yi rikon da abin da yake da'a ga Allah da kuma duk abin da zai taimaka mana akan biyayya ga Allah. Allah tabaraka ta'ala ya sa kada duniya ta ruɗe mu. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah kare mu daga kowace irin talalabiyar rayuwa, ya dawo mana da sura duniya da alkiyama. A ƙarshe mu da ku gaba ɗaya muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tausaya mana, ya dawo mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa ta mai albarka da sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya, ya biya mana bukatocin mu da alkhairi, ya kare mu dangane da abubuwan da muke tsoron sharri, ya ƙara azurta mu da ikhlasi a cikin maganganun mu da ayyukan mu, ya ƙara ba mu tabbata akan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ya sa Aljannatul Firdaus al'a'la ta zama to ita ce makomar mu da ku baki ɗaya. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Matasan da ba su da aure, Allah ya sare musu ayyukan yi, kuma Allah ya ba su aure wanda yake mai albarka. Wanda yake da iyali kuma Allah ya ba shi abin rikiya. Wanda bai samu ba aihuwa, Allah ya ba shi aihuwa mai albarka. Wanda kuma ya zama yana da 'ya'ya yana neman ƙari, Allah ya ƙara masa. Masu neman ƙarin iyali, Allah tabaraka wa ta'ala ya musu zaɓi na gari, Allah ya ba su ikon yin adalci. Waɗanda dukkan 'ya'yan musulmi, Allah ya shirya mana su, Allah ya ba ni zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan gari namu na Maradi, Allah ƙara sauka mana da sabon alkhairi da sabon arziki. Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa kan malumanmu da 'yan kasuwanmu da ma'aikatanmu da jami'an tsaron mu masu sana'o'in hannu, Allah ya sa mu sana'o'in su albarka. Allah ya zaunar da shugabannin mu lafiya da mu baki da Allah tabaraka wa ta'ala kuma ya taimake su akan yin adalci. Allah, duk abin da mu roƙe ka mana alkhairi, Allah ka bi mu sani, Allah ka ba mu na shari'a, Allah ya kare mu. Allah ma kuma kana da bukatu gobe buƙatar kai.
Ilimi.
Eh?
Ilimi mai albarka.
Ya ce to shi babban buƙatar shi ilimi mai albarka. To Allah ya baka ilimi mai albarka, kuma ya baka ilimi mai albarka. Kuma bayan ilimin kuma Allah ya ba mu arziki mai albarka. Dan adam farkon rayuwar shi ilimi yake so, bayan ilimi kuma ya nemi kuɗi, an gane ko? Kuma bayan shi nemi cika da imani. To Allah ba mu cika da imani. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمه الله.